Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayar da tallafin gaggawa ga mutum sama da 1,000 da ambaliyar ruwan sama ta ritsa da su a ƙananan hukumomi 13 na jihar Katsina. Da take jawabi a yayin mika kayan tallafin ga gwamnatin jihar Katsina, ministar jin kai Hajiya Sa'adiya Umar Faruk ta yi kira ga al'umma da su guji yin gine-gine akan hanyoyin ruwa kuma su daina toshe hanyar ruwa domin kaucewa matsalar ambaliya. Haka zalika, hukumar ta kaddamar da shirin bada tallafin kuɗi naira 20,000 ga kimanin mabukata 7,000 da aka zakulo daga ƙananan hukumomi 34 na jihar Katsina. Minista ta ce hukumar tana zakulo mabukata domin ba su tallafin naira 5,000 a kowane wata a faɗin tarayyar ƙasar nan, baya ga taimakon 'yan kasuwa a birane domin su haɓaka kasuwancinsu. A jawabin godiya, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilcin kakakin majalisar dokokin jihar ta Katsina Honorable Tasiu Mai Gari Zango, ya ce tun bayan da aka dawo mulkin farar hula a shekarar 1999 ba taɓa samun gwamnatin da ta kula da talaka kamar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba. Ya kara da cewa a yanzu haka akwai mutum miliyan 20 da suka amfana da tallafi da abubuwan ci gaba a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Na ɗaya, za mu ba da tallafi na naira 20,000 ga 'yan jihar Katsina, maza da mata, mafi yawancinsu maza, mafi yawancinsu mata, da kuma waɗanda suke da fama da lalurar disability da dattijai waɗanda yanzu ba su da ƙarfin yin aiki. Za mu ba su wannan kuɗi naira 20,000, kuma wannan abu ana yin shi ne a ko'ina a faɗin ƙasar nan, ba a Katsina kaɗai ba.
Ina kira ga 'yan uwana mata da maza da suke nan 'yan jihar Katsina su tsaya su lura su ga wannan abu. Tun da aka yi Najeriya, kamar yadda SA ya faɗa, ba a taɓa yin gwamnatin da ta kula da talaka ne yin gyara abu kamar wannan gwamnati ba. Wannan gwamnati ita ce ta tafi can ƙasa, ƙauye-ƙauye, ta gano wane ne ya kamata a ce a taimaka, ake ɗaukar 5,000 a bashi.
To nan ma gwamnatin tarayya ta bankaɗo wasu kadarori har guda 14 mallakin tsohon shugaban rundunar tattara bayanan sirri ta hukumar 'yan sandan ƙasar nan DCP Abba Kyari. Jaridar Punch ta ruwaito cewa kadarorin sun haɗar da manyan kantinan sayayya da gidaje da filin wasan polo da filaye tare kuma da gonaki. Ana zargin Abba Kyari da ƙin bayyana kadarorin da wato kadarorinsa da ke wurare daban-daban a birnin tarayya Abuja da birnin Maiduguri na jihar Borno. An kuma gano sama da naira miliyan 207 da euro 17,598 a asusun ajiyarsa na bankunan GTB da UBA da kuma bankin Sterling. A cikin sabbin tuhume-tuhume 14, wato tuhume-tuhume 24 da daraktan hukumar gabatar da kara da ayyukan shari'a ya gabatar, ya ce babban lauyan gwamnatin ƙasar nan ya yi zargin cewa Abba Kyari ya ƙi yin bayyana hukumomi wasu kadarorin da ya mallaka. Haka kuma gwamnatin tarayya ta shigar da wasu tuhume-tuhume daban guda 24 a kan Sunday Obuwa, tsohon mataimakin Abba Kyarin, wanda shi ma tuni aka dakatar da shi. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun kama mutane takwas a wani ƙasar gumin daji da ake zargi da aikata ta'addanci da garkuwa da mutane da kuma yin fashi da makami a jihar Ondo. An kuma samu abubuwa masu fashewa da bindigogi da harsashe da kuma tabar wiwi. Wakilin BBC ya ruwaito cewa lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar ta kama wani mutum mai shekaru 53 mai suna Ihiariwem Asoromo Emmanuel da ƙwayar tramadol a zauren filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Ikko. A sanarwar da Femi Babafemi ya aike wa manema labarai, ya ce jami'an hukumar ta NDLEA ko jami'an hukumar ta NDLEA sun kaddamar da samame ne bayan da wani rahoto da aka tsegunta musu, sai suka fantsama cikin ƙasar gumin dajin Ala da ke ƙaramar hukumar Akure ta jihar Ondo, inda suka kama mutum takwas. An kama waɗanda ake zargin da 'yan fashi ne a ranar Juma'a 2 ga watan Satumbar da muke ciki.
Abubuwan da aka kwato daga hannunsu sun hada da buhu 25 na ganyen tabar wiwi mai nauyin kilogiram 296 da wasu abubuwa masu fashewa irin su bam guda shida da harsashen bindiga shida. Akwai kuma babura guda huɗu da layu daban-daban da ake amfani da su wajen aikata ta'addanci akan mutane da suka sha tsarewa a dajin. Iyalan shugaban 'yan sandan nan na ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna sun ce jami'in na cikin matsanancin hali a hannun masu garkuwa da shi, duk da naira miliyan 7 kuɗin fansar da aka biya. Wani ɗan uwan DPO, CPS Sani Gyaɗi-Gyaɗi, ya shaidawa BBC cewa an buƙaci su biya kuɗin fansa har naira miliyan 250, wanda ya fi ƙarfinsu, don haka suka bayar da abin da ke hannunsu, amma jami'in bai kuɓuta ba. Musa Muhammad Gyaɗi-Gyaɗi, wanda ya kasance babban yaya ga DPO, ya ce a duk lokacin da suka yi waya da 'yan bindigar suna jin yadda ake lakaɗawa jami'in duka, kuma ya shaida musu cewar azabar da yake ciki ta kai ga yana yin kashin jini. A watan Yunin da ya gabata ne 'yan bindigar suka sace CSP Sani Muhammad Gyaɗi-Gyaɗi, wanda ɗan asalin jihar Kano ne, a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa kama aiki a ƙaramar hukumar Birnin Gwari daga Pambeguwa a ƙaramar hukumar Kubau ta jihar Kaduna. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta samu nasarar kashe 'yan bindiga har guda uku a hanyar Sabon Birni da Dogon Dawa, wato da Dogon Dawa da kuma Kuyello da Farin Ruwa, dukkaninsu a ƙaramar hukumar ta Birnin Gwari. A wani sako da rundunar ta wallafa a shafinta na Facebook, ta bayyana cewa sojojin sun yi arangama da 'yan bindiga ne a sa'ilin da sojojin suka fita shawagi a ranar 3 ga watan Satumba. Bayan musayar wuta, sojojin sun ce sun kashe mutane uku tare da ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyu da kundin harsasai tara da wayoyin oba-oba bakwai da waya ƙirar Tecno guda da harsasai 120 da janareta guda da kuma babur. Jihar Kaduna dai tana daga cikin jihohin arewacin ƙasar nan da 'yan bindiga ke addaba, sai dai jami'an tsaro sun ce suna samun nasara a kansu. Ko a kwanakin baya ma sai da sojojin suka yi ta kai farmaki yankin Chikun na jihar Kaduna, inda suka kashe 'yan bindiga da dama. Tanama mazauna garin Zuguna, ƙaramar hukumar Bukkuyum ta jihar Zamfara, sun wuni a cikin tashin hankali bayan da 'yan fashi ɗauke da muggan makamai suka kutsa cikin masallacin Juma'a 'yan mintuna kaɗan kafin a tayar da sallah. Bayanan da BBC Hausa ta tattara sun nuna cewa maharan sun shiga masallacin ne a tsakanin ƙarfe 1 zuwa 1:30 na rana, kuma suka yi awon gaba da mutane da dama. Haka zalika sun wuce zuwa kasuwar da ke garin, inda nan ma suka tafi da wasu mutanen. Jimla mutum akalla 44 ake zaton sun sace. Wani mazaunin yankin ya ce baya ga mutanen da suka sace, 'yan fashin sun kuma ɗebi kayayyakin abinci da sauran abubuwa. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta tabbatar da faruwar lamarin, amma ta ce ba ta da hakikanin adadin mutanen da aka sace. To daga Zamfara sai jihar Kano, inda gwamnan jihar ta Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci taron rantsar da sabbin kwamishinoni kuma 'yan majalisar zartaswa na jihar Kano har su 11, inda kuma ya bayyana ma'aikatan da za su yi aiki. Taron dai ya gudana ne a rufaffen ɗakin taro na filin wasa na Sani Abacha da ke Kofar Mata. A yayin taron, Gwamna Ganduje ya ce ya zaɓo sabbin kwamishinonin ne a bisa cancantarsu da kuma ƙwarewar da suke da ita a harkokin yau da kullum, inda ya ce yana sa ran dukkaninsu za su yi duk mai yiwuwa wajen ciyar da gwamnati da jihar Kano gaba. Gwamna Ganduje ya bayyana sunayen sabbin kwamishinonin da kuma ma'aikatan da aka tura su kamar haka: Dr. Jibril Yusuf Rurum, ma'aikatar noma; Yawo Abdullahi Yan Shana, ma'aikatar ilimi; Alhaji Ibrahim Dan Azumi Gwarzo, ma'aikatar kasafi da tsare-tsare; Abdulhalim Abdullahi Liman, ma'aikatar raya karkara; Alhaji Lamin Sani Zawiya, ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu; Honorable Garba Yusuf Abubakar, ma'aikatar ruwa; Honorable Adamu Abdu Fanda, ma'aikatar kuɗi da cigaban tattalin arziki; sai Honorable Sale Kausani, ma'aikatar gidaje da sufuri; sai Alhaji Ali Musa Hamza Burin Burin, ma'aikatar kula da yawon buɗe idanu da al'adu; Sai Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa, ma'aikatar lafiya. Sai kuma Alhaji Kabiru Muhammad, ma'aikatar ayyuka na musamman. Gwamnan ya hore su da su zama masu himmatuwa da sadaukar da kai wajen sauke nauyin da aka ɗora musu, sa'an nan ya taya su murna su da iyalansu. Gidauniyar Aliko Dangote ta sabunta yarjejeniyar da ke tsakaninta da gwamnatin jihar Kano akan yaƙi da annobar ƙarancin abinci mai gina jiki a tsakanin ƙananan yara, wacce aka fi sani da tamowa. A jawabinta yayin bikin rattaba hannu akan sabuwar yarjejeniyar, shugaban gidauniyar ta Dangote, Hajiya Zuwaira Yusufu, ta buƙaci iyaye mata da su ƙara ƙaimi wajen shayar da jariransu nonon uwa zalla. Shi ma a nasa jawabin, kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa, wanda ya wakilci gwamnatin jihar a yayin bikin, ya yaba da irin gudunmawar da gidauniyar Dangote ke bayarwa wajen inganta lafiyar al'ummar jihar.
Abin da muke yi, abin da muke so mu yi shine akwai yara da yawa a nan Najeriya da ke fama da tamowa. Ba su samu abincin da ya kamata, uwayensu ba su da yadda za su ba su abincin da ya kamata su ci. Muna da yara da ke mutuwa kuma suna matsala da yunwa. So program ɗinmu shine mu je cikin communities, har can local government area, ward level, a yi identifying volunteers waɗanda za su je su yi checking matan da ke da yaran da ba su da lafiya ɗin nan. In aka samu yaran, sai a kawo su health center. A health center sai a taimaki yaran, a taimake su yaran da RUTF, abincin da ake ba yara don su yi jiki, kuma especially a taimaki uwayen su san wani irin abinci za su ba yaransu. Ai duk taimakon ba RUTF ne ba. RUTF na da tsada kuma ba shine ba solution. Solution ɗin shine a san yadda za a riƙa ba yara abinci a gida, wani irin abinci ya kamata su ci, wa'yan irin abubuwa ne muke tunani a ranmu da ke sa kamar ba a so, akwai wuraren da ba a ba yara ƙwai, for instance, amma ana buƙatar a riƙa ba su don su yi ƙarfi su girma. Duk wannan ana koya ma mata su riƙa ba yaran su nono da wata 6 na baby, nono kaɗai ya kamata a ba su.
Da safe an haɗa idan gwamnati tsakanin mai girma gwamna da gwamnatinsa, sannan kuma da partners ɗinmu da muke aiki da su domin a sa hannu yarjejeniya na yadda za a inganta lafiya a jihar Kano. Wato dama can gwamnatin jihar Kano tana da wannan yarjejeniya tun shekara 10 da suka wuce tsakanin gwamnatin jihar Kano da Aliko Dangote Foundation da Bill and Melinda Gates Foundation. To amma a ƙarshen shekara ta 2021 wannan yarjejeniya ta ƙare. Saboda haka aka zo domin a sabunta wannan yarjejeniya, da kuma saboda irin ci gaban da aka samu a wannan ɓangare ya sa har ma wata ƙungiya kuma ta daban, UNICEF, ta shigo cikin wannan abokantaka tsakanin jihar Kano da waɗannan aminai namu, wato partners ɗinmu guda uku. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen inganta lafiyar al'ummar jihar Kano a ɓangarori daban-daban. Domin yadda aka sani, ɓangaren lafiya harka ce wacce sai an zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, wanda ta sa gwamnatin jihar Kano ta shiga wannan yarjejeniya da waɗannan ƙungiyoyi na lafiya na duniya domin a ci gaba da inganta lafiyar al'ummar jihar Kano.
Mutum tara sun mutu a yayin da wasu 10 kuma suka raunata a wani mummunan haɗarin mota da ya auku a yankin Ɗangoji Abaji da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa, Bisi Kazim, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar nan NAN ya ambato Mr. Kazim na cewa haɗarin ya auku ne a ranar Lahadi da safe. Ya ƙara da cewa motar ɗaukar fasinja wadda ta taso daga Osun zuwa Katsina ta yi karo da motar ɗaukar kaya. Sanarwar ta ce lamarin ya ritsa da mutane 22 kuma dukkaninsu maza ne. 10 sun samu raunuka yayin da tara suka mutu. A Najeriya dai ana yawan samun haɗarin mota a kan titunan ƙasar nan, lamarin da masana ke alakantawa da rashin kyawun hanyoyi tare da gudun wuce kima da tuƙin ganganci da ake yawan zargin direbobi da aikatawa. An zakulo gawar mutane biyu daga cikin shida da baraguzan gini suka danne bayan wani bene mai hawa bakwai ya rikito a birnin Lagos da ke shirya kudancin ƙasar nan. Sakataren hukumar ba da agajin gaggawa ta Lagos LASEMA, Dr. Olufemi Damilola Oke Osanyintolu ya ce an gano gawar mutum biyu kuma an fito da su. Ya ƙara da cewa ana ci gaba da aikin zakulo sauran mutum huɗu da ake zaton ginin ya danne. LASEMA ta ce ginin, wanda ke kan titin Oba Idowu Oniru, ya ritsa da mutane shida bayan faɗowarsa a cikin dare wayewar garin Lahadi. Sai dai rahotannin da muke samu a halin yanzu sun ce LASEMA ɗin ta yi nasarar ceto mutane ko kuma yawan waɗanda ginin ya ritsa da su ya kai mutum bakwai. To anan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa reshen arewacin Najeriya na ƙungiyar dillalan man fetur ta IPMAN ya tsunduma cikin wani yajin aiki. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Inda a Litinin ɗin ne ƙungiyar dillalan man fetur ta arewacin ƙasar nan suka fara yajin aiki bayan da suka zargi hukumomi da ke kula da safarar man fetur ta ruwa da na tudu da riƙe musu kuɗaɗe na dako tsawon watanni 8. Wannan dalili ne yasa suka fara yajin aikin gargaɗi na tsawon kwanaki 3 tare da dakatar da kai mai zuwa duk wani gidan mai da ke jihohin arewacin ƙasar nan. Wato bayanai na cewa a birnin Kano ya ruwaito cewa ga wasu motoci makare da mai amma an hana su tafiya sakamakon yajin aikin a jihar Kano. Jiragen ruwa 13 ɗauke da hatsi sun baro tashoshin jiragen ruwan Ukraine. Wannan dai shine ayari mafi girma da ya baro ƙasar tun bayan cimma yarjejeniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi a ƙarshen watan Yuli na buɗe tashar Bahar al-Aswad. Jiragen dakon kayan na kan hanyarsu ne na zuwa wasu ƙasashe takwas. Ma'aikatar ababen more rayuwa ta ce jiragen kusa 86 sun fitar da sama da tan miliyan 2 na hatsi daga Ukraine ta ruwa. Wani mai baiwa shugaban ƙasa shawara mai suna Oleh Otsenko ya faɗa a watan Yuli cewa Ukraine na fatan fitar da tan miliyan 60 na hatsi a cikin watanni 8 zuwa 9 idan har tashoshin jiragen ruwan na aiki yadda ya kamata. To a fannin labaran ƙetare kuma, kotun kolin Kenya ta tabbatar da William Ruto a matsayin zababben shugaban ƙasar a yayin da ta yi watsi da ƙarar da aka shigar gabanta ana neman ta soke zaɓen shugaban ƙasar. Abokin karawar tasa a zaɓen, Raila Odinga, tare da wasu mutane ne suka shigar da ƙarar, inda suke zargin tafka maguɗi a zaɓen da aka gudanar a ranar 9 ga watan Agusta. Mr. Ruto ya yi nasara da kaso 50.5 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. A mako mai zuwa ne dai za a rantsar da Mr. Ruto mai shekaru 55 a matsayin shugaban ƙasar na biyar. Gwamnatin ƙungiyar Hamas mai iko da zirin Gaza na Falastinawa ta aiwatar da hukuncin kisa akan wasu maza biyu da aka zarga da yi wa Isra'ila leƙen asiri. Wata sanarwa daga ma'aikatar cikin gida bata bayyana sunan mutanen ba, amma an faɗi haruffan farko na sunayen nasu ne kawai, amma ta ce sun ba da wasu bayanai ne suka kai ga kashe Falastinawa. An kashe ƙarin mutum uku akan tuhumar aikata kisan. Mutum biyu da ake zargi da yi wa Isra'ila aiki an kame su ne a shekarar 2009 da 2015, kuma kotun hukunta cin amanar ƙasa da leƙen asiri ga 'yan ƙasar waje ce ta yanke masa hukuncin. An rataye huɗu daga cikinsu a yayin da aka harbe ɗaya da bindiga saboda ɗan sanda ne da ake zargi da kashe sirikinsa da kuma wata yarinya mai shekaru 13 sakamakon wata hatsaniya a danginsu. Daga fagen wasanni kuma, hukumar kula da 'yan wasan tsalle-tsalle ta sanar da dakatar da 'yar wasan tsere ta Najeriya mai suna Grace Nwokocha saboda zarginta da yin amfani da ƙwayoyi da aka haramta. Athletics Integrity Unit ko AIU ta dakatar da 'yar wasan mai shekaru 21 wacce ke cikin tawagar 'yan mata huɗu da suka lashe lambar zinariya a gasar ƙasashen renon Ingila ta shekarar 2022 a wasan tsere na tsallake shinge. Hukumar ta ce An samu burbushin ƙwayoyin Ostarine da Ligandrol a jikin jinin Nwokocha bayan gwajin da aka yi mata. AIU ta dakatar da 'yar tseren Najeriya Nzubechi Grace Nwokocha saboda amfani da kuma samun ƙwayoyin da aka hana amfani da su a jikinta na Ostarine da Ligandrol, a cewar hukumar a cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na Twitter. Hakan na nufin ba za ta sake shiga wasanni ba har sai an yanke hukuncin ƙarshe a yayin zaman da za a yi a ƙarƙashin jagorancin da dokokin hukumar hana zamba a wasanni ta WADA. Ana fargabar akwai yiwuwar a ƙwace kyautar zinariya da Najeriya ta samu a tseren. Daga fagen ƙwallon ƙafa kuma, Manchester United ta doke Arsenal da ci 3-1 a wasan mako na shida na gasar Premier League da suka buga a ranar Lahadi a filin wasa na Old Trafford. United ta fara cin ƙwallo a minti na 35 ta hannun Antony, sabon dan wasan da ta ɗauko a bana daga Ajax. Tun a minti na 12 da fara ta maula, Gabriel Martinelli ya ci Manchester United ƙwallo, amma aka soke ta cewar an yi wa Eriksen keta tun da fari. Bayan da suka yi hutu suka koma zagaye na biyu ne Bukayo Saka ya farke ƙwallon da aka ci Gunners. Sai dai kuma a minti na shida tsakani Marcus Rashford ya kara ta biyu, sa'an nan ya ci ta uku da ya sa United ta haɗa maki hudun da take buƙata. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.